Ka daina waiwayen baya. A kullum a rayuwa ka dinga kallon abin da zai zo a gaba, domin a rayuwa.
Insha Allah, ba dai kina raye ba, za ki ga auren mu.
Ba wai wani ya haddasa su ba ko ba wai sa a yi su ba illa Waziri.
Kuma ni ba malami ba ne ba, sai ɗan abin da ba a rasa ba wanda na sani.
Shi yasa muka ce a zo su mana bayanin.
Ya labarin ƙawarki kuwa, Baila'u?
Kuma ba wanda ya ce ya gan shi.
Wannan ai yaya sarki ne.
Komai yayi farko na san wata rana zai zo ƙarshe. Haƙuri, yarda da ƙaddara, kuma wannan imani ne. Na fahimci Waziri ba shakka mulkinsa na zalunci ne.
Baba, ni kam in tambaye ka, wai menene dalilin da yasa suka kawo ka nan suke ta wahal da kai? Ban san menene dalili ba.
Batun ba wani abu ba ne, abu biyu ne a tunanin da sani na. Batun wannan sarautar da nake kai ita ce ta jawo ni baƙin jini game da mahaifinki. Kuma ba wai sarautar kaɗai ne a gabansa ba, yana yin abu ne ba don kuma saboda akwai wasu dukiya da duk mutumin da ya zo na kan wannan kujerar shi yake da iko da ita. To mu kuma yadda manyanmu suka hau suka sauka suka bari, haka muke so mu bawa na baya. Ba don komai ba saboda sarautar mu ta inganta. To ita ce kaɗai ake so a san ina dukiyar take.
To, baba, in haka ne, ka faɗa musu mana inda dukiyar take. Ka huta su sake ka. Ya fi suna ta wahal da mu a nan.
Yaro yaro ne. Ki a tunanin ki kenan. Wannan dukiyar ko na faɗa za su kashe ni. In ma ban faɗa ba za su kashe ni. Babu inda zan sha a cikin wannan abubuwan. Wato wannan dukiyar ba wani abu ba ne, ba komai ba ne. Haɗe yake a lissafe a cikin kundinmu na sarauta. Wannan dukiyar tana hannu. Motsi nake ji. Ke ba ke ji motsi ne? To bari, tun na ji motsin wani, ki bari tukun, bari. Zan faɗa maki anjima. Zan faɗa maki. Amma yanzu ba zan faɗa ba, ba zan faɗa ba yanzu. Babu abin da zai sa faɗa maki. Ba zan faɗa ba. Ba zan faɗa maki ba.
Allah ya tona asirinka, gaya mata! Faɗa mata! Za ka ga warar wallahi, gaya mata, ai ina jin abin da duk kuke cewa.
Ba faɗi komai ba.
Baba, ka ga sigari nake ba kyauta ko, amma wallahi in baka faɗa ba sai na harbe ka, gaya mata. Ba za ka faɗa ba.
Ban faɗi.
Ta fi ka taurin kai wallahi.
Ah, baba!
Gashi nan, in ya farka, ki ce lalle lalle ya gaya miki. In ba haka ba kwakwalwarsa sai ta yi tumbuɗi wallahi.
Baba! Baba!
Na dawo da tsammanin zan samu labari mai daɗi. Sai gashi kun kasa sashi ya faɗa abin da kuke so.
To, duk wani iya bakin ƙoƙari da yaranka za su yi sun yi, amma ni a rayuwata tun da nake ban taɓa sanin wannan tsohon taurin rai da taurin zuciya da shi irin wannan lokacin ba. Iya duk yanda yaran nan za su yi sun yi, amma yake ce komai. To amma tun da kai ka zo, daga dukkanin alamu imanin rashin imanin ka yafi nasu, ta iya yiwuwa zai iya yin magana tunda su bai musu ba.
Ai ko ni boss, tun da nake tsarin ɓangaren tuhuman mutane ban taɓa haɗuwa da mai taurin kai irin tsohon nan ba. Na mai bura-bura, na mai kuya-kuya, na mai tarari, amma duk ya ƙi faɗa abin da muke so ya faɗa.
Kusi, na lura har yanzu akwai wani karatu wanda ya kamata in karantar da kai. Duk lokacin da ka samu mutum mai taurin kai da ke ƙasasshiyar zuciya, abin da kake yi shine kana ƙwanƙwasa murfin zuciyar shi da igiyar so ko mararin ƙalbi.
Ba ni da wannan karatu.
Ba za ku gane me nake nufi ba. Ku fito min da sarki baban.
Faizu. Yaya? An dace?
To.
Ba a gan shi ba?
Wallahi mama ba a gan shi ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk kun duba ko ina ba ku gan shi ba Faizu?
Wallahi. Mama mun shiga ko ina, sako sako, lungu lungu mun shiga amma babu shi gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alaihi wasallam.
Mama, babban abin tashin hankalin ma shine ita kanta Baila'u yau kusan kwana 3 kenan. Ita ma ba a ganta ba.
Baila'u?
Baila'u ba ta ganta ba.
Ba a ganta ba?
Kuma na haɗa ƙawata Hajjo, na tambaye ta ita ma ta ce bata ganta ba.
Ta ɓata ita ma?
Ita ma ta ba ganta ba ita ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Oh ya Allah, Allah ka dube mu ya Ubangiji, ka fito min da bawan Allah. Allah ka fito da shi ko a mace ko a raye ya Allah.
Mama, ki kwantar da hankalinki in Allah ya yarda za a gan shi.
Allah ka fito da shi. Kai, kai.
Insha Allah za a same shi. Ki yi haƙuri.
Yanzu shi kenan? Ya ɓata kenan ba za a gan shi ba.
Za a same shi in Allah ya yarda mama. Ki daina kuka dan Allah dan Annabi. Ya haƙuri.
To, Allah, Allah ka fito da shi. Allah ka fito da shi. Sannu, sannu kai ma kun sha wahala wallahi. Ka je ka ɗauki abincin ka yana can a ɗaki.
To shikenan mama. Amma dai da Allah ki daina kuka nan dan Allah mama. Sannu mama.
Allah, Allah ka fito mana da wannan bawan Allah ya Ubangiji.
Amin summa.
Allah ka bayyana mana shi. Allah ka fito da shi lafiya. Allah ko a mace ko a raye Allah ka fito mana da shi ya Allah.
Sannu.
Zai tura ni mana.
Zauna nan.
Down!
Sit down baba.
Wai haka. Zauna! Kawai haka za ka ci.
An ce kamar ka wallahi.
A Garbati? Haba Garbati! Yanzu Garbati kai ne haka?
Yau shekara sama da 15 da ka ci mutunci na. Ashe dai za ka iya tana fuskata.
Haba. Ko ina na ganka zan san ka. Haba Garbati.
Ka yi ƙoƙari. Sai dai kuma wannan ganin da kake min mutuwa ka kake kallo.
Shikenan. Ƙara da ka faɗa min abin da ke kallo. Tunda mutuwa ce, ka san ba tsimi ba dabara. Babu komawa baya ga mutuwa. Dole tana gaban kowaye sai ya mutu. Indin wani ba na tsarin kawai. Duk abin da ka iya ka kai. Duk abin da wani ke yi yake so yayi kai.
Wannan shine dalilin da ya sa ni ma na yanke hukunci.
Yawwa.
Zan ƙirga uku. Idan na ƙirga uku baka gaya mana inda dukiyarka take ba, Za ta bakunci lahira. Na kira uku bai faɗa ba.
Me nata?
Ɗaya.
Da Allah ka dakata, me nata?
Biyu.
Ya isa, ya isa, ya isa. Ya isa. In dai maganar dukiya ce, dukiya tana nan. Ni ban ci dukiya ba.
Ai na take.
Ban ta yana wurin Fa'iz. Ɗa ne a wurin ƙanwata.
Muje.
Ye. Waziri, ka ga abin da ya sami.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba sarki ne fa. Wayo!
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Sannu. Sannu Habiba.
Sannu.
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 Ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah sarki, sannu kin ji.
Sannu.
A daure, Allah gafarta masa.
Sai haƙuri.
Allah gafarta masa.
Ya muka ƙara ji hajiya. To Allah ya masa rahama. Allah ya gafarta masa.
Amin. Kowa na haka ne. Kowa na haka ne. Lokaci ne.
Wallahi Allah ne bai kaddara za a yi wannan abin da ni. Na je bikin ƙauyenmu, ƙauyen gyara. Na yi sati guda kenan dawowa, ana ta neman shi ya ɓata. Sai yau kwatsam kawai sai ga gawar shi.
Ya haƙuri.
Sai haƙuri. Sai haƙuri.
Ya haƙuri. Shi bawa abin da ake buƙata abin ya same shi, ya yi tawakkali, ya bar wa Allah lamarinsa.
Gaskiya.
In Allah so ya yarda, Habiba, in Allah so ya yarda, cikin yardarsa Allah zai tona asirin ko su waye ko kowane ne.
Insha Allah.
Ko waye ko su waye, insha Allah Allah zai bayyana. Allah zai tona asirin wanda kowane ne.
Insha Allah.
Haƙuri shi ne wahala.
Insha Allah.
Sannan Allah gafarta.
Allah ya yarda, Allah zai tona asirin wanda Insha Allah.
Insha Allah.
Amin.
Ba ya gaba. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Barka da Sannu zuwa.
Sannan zuwa.
Sannan mu fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yallaɓe kuma lokaci yayi. Kai. Kawai sai muka ji abu kwakwatsam. Allah ya ƙara haƙuri. Ubangiji Allah ya fi masa. Allah ya sa bakin wahala kenan. Yanda ya ɗawainiya da jama'a. Ubangiji Allah ya duba wannan al'amari nashi. Kai. To shi ɗan adam da kuke gani, kowane rai mamaci ne, sai dai idan lokacin bai ba. Shi da ya tafi ba fa sauri yayi ba, mu kuma da mu tafi ba wai jinkiri muka yi ba. Kawai fatan da ake, Allah Ubangiji ya karɓi shahadarsa. Mu kuma da muka rage a nan duniya, Allah ya ara mana lokaci, lokacin mu yayi tsawo cikin amana da rufa asiri, shine babban burinmu. Kuma in an zo gidan mutuwa irin wannan, kuka baya magani, tsegume tsegume maganganu baya magani. Yanzu irin wannan mutuwar da ya yi, da za ku duba ku ga ladanta, kowa a nan da ya so irinta. To amma tun da Allah ya ɓoye abin da mu ba mu sani ba, to zargi ba namu ba ne, a yi masa addu'a. Ki daina kuka da Allah. Allah ƙara haƙuri, Allah ƙara haƙuri. Ni za mu fita daga waje saboda ci gaba da karɓar masu ta'aziyya. Eh, ha? To ku me kuke kwa zo cikin mata ku zauna, kuma ai tashi za ku yi mu ko?
Sakin tau. Sakin tau.
Sai kin
Allahu akbar.
Allah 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 bayyana su. Tona asirin su. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bai dawo. Menene haka?
Hafizu. Ina Hafizu?
Me ya faru?
Ina Faizu?
Bai dawo. Me haka? Me ya faru?
Baba.
Faizu! Faizu!
Baba! To.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka gani? Bai dawo ce ta zo. Me ya faru?
Faizu. Mu gudu. Mu gudu.
Bai dawo ce ta ce.
Babana ya kashe Baba Sarki.
Inna lillahi wa inna
Yanzu haka ya sa a kashe Faizu.
Inna lillahi wa inna.
Mu gudu. Faizu. Mu gudu.
Ke? Kina cikin hankalinki kuwa? Da hankalinki kuwa?
Ƙwarai kuwa.
Ina suke yanzu? A ina suke?
Suna taho.
Ta tahowa?
Sun taho. Sun sa a kashe Faizu.
Inna lillahi wa
In dai haka ne ko na san gida za su je nema na. Lallai rayuwar mama tana cikin hatsari.
Gaskiya ne. Ku je maza, ku je gidan ku sai ku same ta.
To.
Ni zan tafi gurin 'yan sanda kuma in je gaya musu.
To shikenan.
Wani zan je ku maza.
To mama, baba ka.
Bara je ga 'yan sanda.
Kai nan fa.
Eh, zan je ga 'yan sanda ni ma.
Taho taho taho.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kai, na za ku menene? Menene? Menene?
Kaga, ku bincika gaba ɗaya ko ina da ko ina har cikin dajin nan. Ba na so a samu matsala.
Haƙuri tushen nasara, duka mai yinsa zai gagara. Abun godiya, Rabba gare ka na dogara. Ƙarfin hali duka na kuka shiga takura. Tuka da warwara, duka mai yin ta sai ya jira. Shuka alkhairi kaga kairi kiran mai kira. Kayo gaskiya ka zai sa ka wuce magiya. Bela oga Fa'izu, soyayyar mu nisa take. Shigar kaddara aka ya sanya kuka muke. Ruwan idanu kullum kwaranya suke. Maraice takaici, wai shin abin